Littafin Allon Sihiri na biyar wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni kuma Muhammad Umar Kai Gama zan karanto muku. Marubucin ya ci gaba da cewa lokacin da Yarima Mangul da Barde Haisu suka rugunsume da azababban yaƙi mai tsananin muni, sai wani abin mamaki ya afku, domin kuwa gashi a zahiri Yarima Mangul ya fi Barde Haisu ƙarfin dantse da iya yaƙi, domin da ƙyar ma Barde Haisun ke iya kare saransa saboda nauyin saran. Amma da yake Barde Haisu na da matuƙar zafin nama gami da juriya da mugun naci, sai Yarima Mangul ya kasa cutar da shi. Sai da suka shafe sa'a guda cir suna wannan mugun artabu, amma ɗayansu bai samu nasarar koda lakutar jikin ɗayan ba. Al'amarin da ya fusata su kenan, kowa ja da baya suka tsaya suna kallon kallo suna haki kamar zakaru. Ko da Yarima Mangul ya ƙare Barde Haisu kallo, fahimci cewar ba sa'ansa ba ne, aƙalla Barde Haisu zai iya girmansa da tazarar shekaru kusan 10. Sai takaici kama shi, ya ga cewa ya kamata ya ce tuni ya gama da wannan jarumi tunda ya fi shi ƙuruciya. Idan ka kafi mutum ƙuruciya, za ka iya finsa kuzari, sai dai kawai nuna maka tsohon ƙashi. Gama ayyana hakan ke da wuya, sai Yarima Mangul ya ɗaga hannunsa sama yana mai baiwa dakarunsa inkiyarsa afka su Barde Haisu. Aiko shi ma Barde Haisu sai baiwa nasa dakarun umarnin su tare su. Nan fa kowace runduna ta ruga da gudu zuwa kan ɗayar, ana haɗuwa tsakiya aka rugunsume da azababban yaƙi. Ƙarar ƙarafa gami da ihun mazaje cika dajin gaba ɗaya. Jini ya riƙa fallatsa da fantsama, sai gashi al'amarin ya rincaɓe tsakanin dakaru 1,100. Ko daga nesa ne mutum ya zuba ido yana ganin abin da ke faruwa, ba zai iya gane ɓangaren da ke samun nasara ba a zahiri. Amma idan mutum zai zuba ido da kyau a cikin lura, zai gane cewa an fura gargazar dakarun Yarima Mangul. Lokacin da aka fara wannan gumurzu ne Yarima Mangul ya samu damar matsa kusa da inda Yazarina ke tsugune, saboda duk badakaran Barde Haisu da ya zo gabansa kwab ɗaya ke masa. A lokacin Barde Haisu ya shiga cikin tsakiyar dakarun Yarima Mangul yana tara gargazarsu, ya nemi su sarki ya hana dawa tsayuwa. Haka ne yasa ya sha'afa ya bar daidai wajen da Yazarina ke tsaye. A wannan lokaci da yaƙin ya tsamari ne, Yazarina ta ɗimoce kuma ta firgice, saboda wannan ne karan farko a rayuwarta da aka yaƙi a gabanta. Ko da ta ga an sare kan wani barde ya faɗo a gabanta, jininsa ya feshi akan fuskarta, bata san sa'a da ta kurma uban ihu ba, ta daka tsalle sama. Faruwa hakan ke da wuya sai rawanin fuskarta ya subuce ya faɗi ƙasa. Kyakkyawan dogon gashin kanta ya tarwatse a sama ya zubo ƙasan kafaɗinta. Ko da Yarima Mangul ya arba da fuskar Zarina ya ga ita ce, sai kamu da tsananin mamaki, ya daka tsalle sama ya dira a bayanta, ya sa takobinsa akan wuyanta, ya ritsa ta kuma ya daka tsawa. Take aka daina yaƙin, kowa ya juyo ya dube shi. A sannan ne Barde Haisu ya hango abin da ke faruwa, hankalinsa ya dugunzuma ainihin. Yarima Mangul ya bushe da dariyar farin ciki a lokacin da ya ɗora yankakken hannunsa a kan kafaɗa Yazarina, ya sumbaci wuyanta ya ce, marhaban da ganin ki ya abar ƙaunata. Tabbas na yi matuƙar farin cikin sake saduwa da ke a wannan lokaci da ban taɓa zata ba. A tsammani na sai na karɓi karagar mulkin ubana sannan zan samu damar sake ganin ki na kashe mijinki Labainu ko da yana raye domin na mallake ki, amma sai gashi yanzu na same ki a banza ba tare da wata matsala ba. Ki sani cewa yanzu ina gama kashe waɗannan abokan tafiya naki, zan tafi da ke can sansani na ɗaura mana aure bisa dole. Kafin Yarima Mangul ya gama rufe bakinsa, tuni Zarina ta tofa masa yawo a fuska, sannan ta ce, ƙaryar ka ta sha ƙarya, sai dai ka auri gawa ta amma ba ni ba. Ya za a yi na auri azzalumin da ya lalata rayuwar wani saboda son zuciyarsa? Kai sani cewa ni yanzu bana tsoron mutuwata, tunda har ka sa mijina ya tafi zuwa inda zai iya rasa rayuwarsa gaba ɗaya. Idan ku har Lubaini ya mutu, to ni ma ban ga amfanin tawa rayuwar ba, sai dai na bi shi. Ko da Zarina ta zo na zancenta a lokacin da jikin su Barde da Haisu duk ya sanyi, sun sauke makamansu kawai suna kallon abin da ke faruwa tsakanin Yarima Mangul da Zarina cikin alamun tsananin tsoro da fargaba. Ko da Zarina ta zo na azancenta, sai jikin su Barde da Haisu duk ya sanyi a lokacin da suka sauke makamansu kawai suna kallon abin da ke faruwa tsakanin Yarima Mangul da Zarina cikin alamun tsananin tsoro da fargaba. Har zuwa wannan lokaci Yarima Mangul bai cire kaifin takobinsa daga kan wuyan Yazarina ba. Don haka sai sake bushewa da dariya kuma ya amfani da ɗan yatsansa guda ɗaya ya lakuci yawun bakin Yazarina, Da ta tofa masa akan fuskarsa ya lashe shi a bakinsa ya ce, ban taɓa jin abu mai zaƙin yawun bakinki ba ya ke masoyiyata. Yana gama faɗa hakan sai dubi Barde Rahaisu ya daka masa tsawa ce, maza ku buɗe fuskokinku kai da yaranka kuma ku zubar da makamanku, ko yanzu nan na shaftare maƙogwaron Yazarina. Har su Barde Rahaisu sun yunkura za su bi wannan umarni, sai Yazarina ta daka musu tsawa ta ce, kada ku yadda ku aikata hakan, domin ba zai iya kashe ni ba, saboda ba shi da burin da ya fi mallake ni a rayuwarsa. So yake kawai ya yaudare ku, ku zubar da makamanku ya sa a kashe ku a banza. Ko da ma ya kashe ni ɗin, ba ni da asara ko nadama, domin babban baƙin ciki na shine ya mallake ni ɗin. Ku ci gaba da yaƙi har sai inda ƙarfinku ya ƙare, domin ku zamto masu bin umarnin sarki. Za ku iya buɗe fuskokinku, domin ko ba ku buɗe su ba, yanzu ya san ku dakarun sarki ne. Ko da Yazarina ta zo na jawabinta, sai Barde Rahaisu da dukkan sauran yaransa kimanin mutum 70 suka buɗe fuskokinsu kuma suka ɗaga takubansu sama suna masu niyyar ci gaba da yaƙi. Ko da Yarima Mangul ya arba da fuskar Barde Rahaisu sai jinjina kai ya ce, tabbas babu mamaki, domin banda sarkin yaƙin garinku da Yarima Lubainu babu wanda zai iya tarata mai gumurzu na tsawon wannan lokaci ba tare da na samu nasarar halaka shi ba face kai. Ai mu ba zai bar wannan wuri ba a raye, sai dai a ɗauki gawarsa. Yarima Mangul na gama faɗin hakan sai wurga Yazarina zuwa hannun sarkin yaƙinsa ya cafke ta ya dube shi ce, maza ka tafi da ita zuwa sansaninmu a tsare ta, kuma ka dawo nan tare da dakaru 10,000. Ko da jin wannan batu sai Barde Rahaisu ya falfalo da azababban gudu zuwa inda Yazarina take, ya kutsa ta tsakiyar dakarun Yarima Mangul yana karkaɗe su da ƙarfin sara da suka domin ya isa inda sarkin yaƙin Yarima Mangul yake. A lokacin da ya ja Yazarina da ƙarfin tsiya zuwa kan wani doki. Ko daga nan haka sai shi ma Yarima Mangul ya falfalo da gudun tsiya da nufin ya sha gaban Barde Rahaisu ya hana shi isa inda su Yazarina suke. Ko da ya rage saura bai fita ku 10 ba tsakanin Barde Rahaisu da Yarima Mangul, sai Rahaisu ya daka wawan tsalle a sama ya shallake Yarima Mangul ya doki gadon bayan sarkin yaƙin nasa. Babu shiri sarkin yaƙin ya saki Yazarina ya faɗi can gefe ɗaya. Kafin Yarima Mangul ya juyo baya da gudu ya zo ya riske su, tuni Barde Rahaisu ya daka tsalle sama ya haye dokin da ke gabansa. Kawai sai miƙa Yazarina hannunsa ta kama ya ɗago ta sama cak ya ɗora ta a bayan dokin kuma ya zaburi dokin da gudu zuwa cikin daji. Ko daga nan haka sai shi ma Yarima Mangul ya ruga zuwa inda nasa dokin yake ya ɗane shi kuma ya zabure shi da gudu yana mai bin bayan dokin sa Rahaisu. Nan fa filin yaƙin ya watse, kowace runduna hankalinta ya tafi zuwa tafiya neman shugabanta, tamkar ma an manta mummunan yaƙi ake fafatawa. Lokacin da Barde Rahaisu ya samu nasarar guduwa da Yazarina kan doki suna tsala gudu a cikin daji ba tare da sanin inda suka dosa ba, sai suka jiyo su doki a bayansu. Cikin firgici Yazarina ta waigo baya, kawai sai ta ga ashe Yarima Mangul ne ya biyo su, kuma tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 25 ba. Kuma dokin nasa gudun bala'i yake yi, yana riƙe da linzaminsa da lafiyayyen hannun nasa, sai ya daɗa zungurar dokin yake da ƙafafunsa yana ƙara masa ƙaimi, ga zabgegiyar takobinsa rataye a bayansa. Cikin tsananin firgita Yazarina ta juya ta ce, ya kai Ruhaisu, kai sani cewa wannan azzalumin maƙi namu yana dab da riskanmu. Ko da jin haka sai shi ma Barde Ruhaisu ya ƙara nasa dokin ƙaimi. Nan fa dawakan suka ci gaba da kasa mugun gudu, tseren gudu na ban al'ajabi. Ko da ƙarfin gudun dokin Ruhaisu ya ƙara ainin, sai Zarina ta ji tana neman faɗuwa ƙasa, don haka ba shiri ta sa hannayenta biyu a zagayen cikin Barde Ruhaisu ta riƙe shi gamgam da kyau, ta kwantar da kanta akan gadon bayansa. Haka dai aka ci gaba da wannan tseren gudu na tashin hankali har zuwa tsawon sa'a guda. Kwatsam sai dokin su Barde Ruhaisu da na Yarima Mangul ɗin suka iso wani wuri mai tudu wanda ba su ankara da shi ba, suka yi tuntuɓe suka zube ƙasa gaba ɗayansu har su Barde Ruhaisu. Cikin gaggawa Barde Ruhaisu ya miƙe tsaye zumbur ya kama hannun Yazarina ya tashe ta tsaye, suka sake rantuma da gudu zuwa cikin daji. Shi ma Yarima Mangul a ɗimauce miƙe tsaye da sauri ya bisa a guje suka kasa sabon tseren gudu. Ƙafafunsu tamkar za su tashi sama saboda ƙarfin gudun. Faruwa hakan ke da wuya sai Zarina ta sare ta faɗi ƙasa, kuma a lokacin tazarar da ke tsakaninsu da Yarima Mangul ba ta wuce taku 20 ba. Ko da Yarima Mangul ya ga Zarina ta faɗi kuma gashi babu makami a jikin Barde Ruhaisu, Sai Wub ya zaro sharɓeɓe takobinsa ya yi kansu da nufin ya riske su kafin Barde Rahaisu ya tashe ta tsaye ya sare masa kai. Amma sai ya ga Barde Rahaisu ya yi wuf cikin wani irin baƙin zafin nama da bajinta, ya suriya Zarina tamkar sillan kara ya ɗaga ya goya ta a bayansa. Ita kuma ta ƙanƙame shi, ya ci gaba da falfala a zababben gudu. Sai gashi sun ci gaba da tseren gudun nasu tamkar mai kaya ya biyo ɓarawo. Yarima Mangul ya dage iya ƙarfinsa domin ya cin musu, amma sai abu ya gagara. Al'amarin da ya ɗaure Yarima Mangul kai kenan, ya cika da tsananin mamakin yadda aka yi kasa cimma Barde Rahaisu, duk da cewa yana fama da nauyin Yazarina wacce ke goye a bayansa. Barde Rahaisu na cikin wannan gudu ne ya riski wani ƙaton tsauni mai faɗi, girma da tsawon tsiya a gabansa, kuma babu wata hanya da zai iya ratsewa. Dole ne ya bi ta kansa, in ba haka ba kuwa sai dai ya tsaya ya jira isowar Yarima Mangul a yi wacce za a yi. Ta yaya zan fuskanci Yarima Mangul alhalin babu makami a hannuna? Barde Rahaisu ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa. Tabbas ba ni da wani zaɓi wanda ya fi na hau kan wannan tsauni. Yana gama ayyana hakan sai ya hau kan tsaunin goye da Yazarina a bayansa yana ci gaba da gudun. Shi ma Yarima Mangul yana isowa bai tsaya jiran komai ba, sai ya bi shi zuwa kan tsaunin a guje, yana ruri da kururuwa mai ban tsoro cikin murna, domin gani yake kamar ma ya gama samun nasarar kashe Barde Rahaisu gami da mallaka Yazarina. Nan fa suka ci gaba da gudu akan tsaunin, tun suna yi da ƙarfinsu da kuzarinsu har sai da suka sare suka fara faɗuwa ƙasa suna miƙewa da ƙyar suna haki. Sai da suka shafe sa'a 1.5 suna gudu-gudu tafiye-tafiye a kan tsaunin, sannan suka iso can ƙololuwar ƙarshensa. Ko da Yazarina da Barde Rahaisu suka leƙo ƙasan tsaunin, wanda saboda tsananin nisan zurfinsa mutum baya iya hango abin da ke can ƙasan nasa, sai hankalinsa ya tashi ainin a lokacin da suke ta faman haki saboda tsananin gajiya, tamkar ransu zai fita. A daidai wannan lokaci ne shi ma Yarima Mangul ya iso kusa da su da ƙyar yana haki da layi riƙe da takobinsa. Ko da ya ga cewa ai sun iso ƙarshen tsaunin, sai ya dube su ya bushe da dariyar farin ciki, duk da cewa maƙogwaransa a bushe yake saboda muguwar ƙishirwa, gashi babu ruwa a kusa. Su ma sai Zarina haka suke jin tsananin ƙishirwar kamar za ta kashe su, domin yawun bakinsu ma ɗaukewa yake kamar babu shi. Yarima Mangul ya gyara tsayuwarsa irin ta waɗanda suka samu nasara, ya ɗora zabgegiyar takobin tasa akan kafaɗarsa ya dube su cikin izza ya ce, yanzu kuma ta ya za ku iya guje min tun da gashi kun zo makura? Tabbas yanzu zan kashe ka ya kai Barde Rahaisu, amma fa ka burge ni, domin ka jarintakar da ban taɓa zaton kana da ita ba, kuma dole ne na rubuta ka a cikin kundin tarihin rayuwata. Sai dai kash, jarumtakar taka ta zama ta banza, tunda baka cika aikin da sarki Sailur ya baka ba na kare Zarina, kuma gashi zaka mutu a banza. Ko da Yarima Mangul ya zo na azancansa, sai Barde Rahaisu ya tar numfashin sai ce, kai canka ya kai wannan azalumin ɗan sarki wanda rayuwarsa ta gama tarwatsewa. Ka tuna cewa ka rasa masoyiyarka Zarina, kuma ka rasa abokinka aminin ka Yarima Lubainu, kuma ka cutar da shi bisa son zuciyarka, dan kawai ka raba shi da wacce ya riga ka so da ƙauna, kun zama abokan gaba. Yanzu gashi ka rabu da mahaifinka, ka rabu da matsayinka na Yarima, tunda mahaifinka ma ya zama abokin gabanka. Kana haɗa runduna ta 'yan tawaye domin ka je ka kashe shi. Kaga kenan kai yanzu abin tausayi ne, tunda baka ga tsuntsu baka ga tarko, baka da komai, baka da kowa, sai mafarkin zuciya wanda ina tabbatar maka da cewa har abada ba zai taɓa tabbata gaskiya ba. Da wannan furuci nake maka ban kwana, domin ko za ka samu nasarar mallakar Yazarina sai dai ka mallaki gawarta. Ni ma sai dai ka tusa gawata, amma ba dai ka kashe ni da hannunka ba. Barde Rahaisu na gama faɗin haka sai juya da sauri ya daka tsalle ya faɗo ƙasan wannan tsauni mai zurfin tsiyashi da Yazarina suka kurma ihu saboda sun san cewa mutuwarsu ce ta zo. Shi ko Yarima Mangul sai baƙin ciki ya turnike shi, ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa, sannan ya wangame baki shi ma ya kwarara uban ihu kuma ya fashe da matsanancin kuka, saboda ya san cewa shikenan har abada ba zai sake ganin Yazarina a raye ba. Kafin Yazarina da Barde Rahaisu su kai rabin nisan tsaunin, tuni sun sume saboda ƙarfin iskar da ke kaɗa su da kuma jirin da ya kwashe su. Don haka sa'ad da suka iso can ƙarshen tsaunin sun zama tamkar gawawwaki, sai ji kake tunjum Sun faɗo cikin kogi. Lokaci guda suka nutse zuwa ƙasa, amma sai suka taso sama, igiyar ruwa ta rinka kaɗa su cikin tsananin sa'a da rabon sauran rayuwa ta kai su can gefen kogin ta watsar. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a kwance a gefen kogin a sume ba su farfaɗo ba, iska mai sanyi ce ta rinka kaɗa a wajen, wadda ita ce ta zamo sanadin farfaɗowarsu daga dogon suman da suka yi. Ko da suka buɗe idanunsu suka kalli juna, suka tabbatar da cewa suna raye ba su mutu ba, sai suka kama da tsananin mamaki, suka kama ƙyalƙyala dariya. Saboda tsananin farin ciki, Zarina ba ta san lokacin da ta rungume Barde Ruhais ba. Faruwa hakan ke da wuya ta tuna cewa ita fa mata Yarima Lubaini ce. Kawai sai ta saurin janye jikinta daga cikin na Barde Ruhaisu, ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta buɗe baki cikin rawar murya da kunya ta ce, "Ka gafarce ni." Take shi ma Barde Ruhaisu ya ji kunya ta lulluɓe shi, ya ma rasa abin da zai ce da ita. Kawai sai juya mata baya, faɗa kogin tunanin abubuwan da suka faru a baya tsakaninta da shi, yana mamakin al'amarin da ya kasance haka. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Barde Ruhaisu da Zarina a lokacin da suka baro birnin Zamrul domin neman Yarima Lubainu. Al'amarin su bakon jarumi ko lafiya sumul suka kwana cikin fadar Boka Darbusa, kuma dukkaninsu sun waye gari cikin ƙoshin lafiya ba tare da fuskanta wata matsala ba. Da sassafe bakon jarumi da bawansa da Ziyan suka shiga daji, suka farauto na katon tsuntsu, suka zo suka fige shi, sannan suka gasa. Da naman wannan tsuntsu kowa ya kalaci. Bayan an gama kalacin ne bakon jarumi ya dubi da Zayan ya masa inkiya, shi kuma sai ya dubi sarauniya Aqisatul Sawara, Yarima Lubainu da sarki Darmusa. Ya ce, "Ya ku abokan tafiya, mai gidana ya ce na gaya muku cewa za mu ci gaba da tafiya gaba ɗaya mu zuwa kogin Bahar Imfal kamar yadda aka yi alkawari da farko, domin ya nuna muku ƙarfi da iko irin na Ubangijin Musulunci, amma ba don ya yarda da tsafinku ba. Zai ba ku dama ku tsirar da rayuwarku da ƙarfin ababen bautarku, da ƙarfin sihiri gami da ƙarfin dantsanku, har sai ya ga kun kasa kare kan naku, sannan zai taimake ku da taimakon Ubangijinsa. Ya ce na daɗa jaddada muku cewa idan fara aka isa can kogin Bahar Imfal aka samo abin da aka je nema da taimakonsa, to dole ne ku karɓi addininsa, ko kuna so ko ba kwa so. In ba haka ba kuwa za ku zamo abokan gabarsa, babu abin da zai raba ku face yaƙi. Daga yanzu zai ci gaba da ajiye allon sihiri a wajensa har zuwa wannan lokaci. Don haka tun yanzu kuna da sauran damar da za ku yi shawara bisa abin da kuke ganin cewa shine zai fishe ku." Ko da Daziyan ya zo na zancensa, sai Yarima Lubainu suka dubi junansu suka rasa abin da za su ce. Kawai sai Yarima Lubainu ya ja su zuwa gefe ɗaya, ya dube su cikin natsuwa ya ce, "Abin da nake so da ku shi ne, kada ɗayan mu ya bijire sharaɗin wannan baƙon jarumi, domin yanzu a hannunsa muke sai yadda ya damu. Idan muka ce za mu yi masa tawaye, ɗayan mu ba zai tsira da rayuwarsa ba, balle ya cika burin rayuwarsa. Ko ku akwai mai ƙorafi a cikin ku akan wannan shawarar da na kawo?" Ko da jin wannan batu sai sarauniya Aqisatul Sawara da sarki Darmasu suka buɗi baki a lokaci guda suka ce, "Ba mu da wani ƙorafi face bin sharaɗinsa." Da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Yarima Lubainu, ya ja su suka koma wajen bakon jarumi, ya sanar da shi cewa sun amince da dukkan sharaɗinsa kuma ba su da wani ƙorafi. Da jin haka sai bakon jarumi ya miƙe tsaye, dubi da Ziyan ya masa zancen kurame, shi kuma ya dubi sai Yarima Lubainu ya ce, "Shugabana ya ce kowa ya ɗebo kayansa, za mu ci gaba da tafiya yanzu." Da jin haka sai kowa ya ruga zuwa cikin fadar Boka Darbusa, ya ɗauko jakar guzurinsa ya ɗora akan dokinsa, kuma ya hau kan dokin nasa ya zauna. Sai da kowa ya gama kintsawa sannan bakon jarumi ya hau nasa dokin ya wuce gaba, da Zayan ya jera da shi. Sarauniya Aqisatul Sawara ce ke biye da su, sannan Yarima Lubainu, sai sarki Darmas shine na ƙarshe. A wannan lokaci bakon jarumi ya lulluɓe allon sihiri a cikin wani babban mayafi, ya ɗora shi akan wuyan dokinsa ya ɗaure shi tamau. Ana fara yin wannan tafiya ne sarauniya Aqisatul Sawara ta waigo ta dubi Yarima Lubainu, sai ta ga ya sunkuyar da kansa ƙasa yana tunani mai zurfi. Ko da ganinsa a wannan hali sai ta tsayar da dokinta har sai da ta ga ya iso dab da ita, sannan suka ci gaba da tafiya tare a jere. A sannan ne ta dube shi cikin alamun tausayawa ta ce, "Ya kai Yarima, menene yake damun ka ne? Tun jiya na lura da kai baka yin magana sosai kuma baka cin abinci kamar yadda ka saba. Sannan koyaushe Sai naga kayi shiru kana tunani mai zurfi, ina dalilin hakan? Ko da Yarima Lubainu ya ji wannan tambaya daga bakin sarauniya Aqisatul Sawara, sai kawo gauran numfashi ya ajiye, sannan ya dube ta ya ce, ya ke wannan sarauniya mai daraja, ki sani cewa tun jiya ne na ji zuciyata tana yawan bugawa da ƙarfi haka kawai ba tare da na san dalili ba. Sannan kuma a daren jiya na yi wani mafarki mai ban tsoro. A cikin mafarkin an nuna min wani ƙaton baƙin kumurcin maciji yana bin inuwata da gudu a cikin daji, har inuwar tawa tana yin tuntuɓe tana faɗuwa. Amma a ƙarshe sai inuwar tawa ta yanke jiki ta faɗi ƙasa, ta kasa ci gaba da gudu har macijin ya zo dab da ita ya fasa kai. Yana shirin saranta ne na farka daga bacci a cikin daren, na ji jikina na kyarma saboda firgitar da na yi, kuma gaba ɗaya jikina a sannan ya jike sharkaf da gumi, tamkar abin da na gani a mafarki ya faru ne a zahiri. Lokacin da Yarima Lubainu ya zo na a zancensa, sai sarauniya Aqisatul Sawara ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, inda za ka tuntuɓi baƙon jarumi akan wannan mafarki naka, zai iya gaya maka fassararsa. Ko da jin haka sai mamaki ya kama Yarima Lubainu ya ce, ya aka yi kika san cewa ya iya fassarar mafarki alhalin ba shi da bakin yin magana? Aqisatul Sawara ta murmushi ta ce, ji ne wancan bawan nasa ɗan wada da Zayan ya ba shi labarin wani mafarki da yi, shi kuma sai fassara masa mafarkin a cikin yaren kurame. Al'amarin da ya bani sha'awa kenan na tambayi da Zayan na ce, ya kai da Zayan, na ji kana gaya shugabanka cewa kayan mafarkin wata kaza wacce ta yi kwaikwaye biyu kala daban-daban. Kwan farko da ta sako fari ne fat, na biyu kuma ja ne. Kawai sai ta kwanci akan farin ta kyankyashe ungulu, da kuma ta kwanci akan jan sai ta kyankyashe zabuwa. To wai shi menene fassarar da ya maka akan wannan mafarki naka? Lokacin da Design ya ji wannan tambaya da ne masa, sai ce fassarar da mai gidana ya min ita ce, Allah ne yake yi min nuni da na nutsu ne hankali da duniya. Wannan kaza ita ce duniya. Kwan farko da ya kasance fari shine hali na gari. Idan mutum ya riƙe shi, zuciyarsa za ta zamo fara mara mugunta da kyakkyawan nufi. Kwai na biyu da ta kyankyashe, wanda shine ja, alama ce ta mugun hali. Ai baki ji ƙarshen mafarkin na ba, saboda a cikin yaren kurame na ƙarasa bashi labari. Ci gaban labarin ko shine, bayan kaza ta gama kyankyashe kwaikwayen biyu, sai ungulun ta kama diwa. Ko da ta zo gifta ta gaban zabuwar, sai zabuwar ta cafo kanta ta gutsire mata kai, kuma ta hau bayanta ta zauna. Wannan alama ce ta cewar mutane a yanzu suna yin ungulu da kan zabo. Ma'ana idan suka ga 'yan uwansu masu kyawawan halaye sai su ja su a jiki kamar suna koyi da su, amma a ƙarshe sai su amfani da wannan dama su tumurmushe su su halaka su. Sa'ad da mai gidana ya zo na a jawabinsa, sai na dube shi cikin alamun mamaki na ce, to yanzu menene matakin da ya kamata na ɗauka don kada irin haka ta same ni? Mai gidana sai ce, ka riƙe gaskiya, amana da alƙawari. Idan kai hakan, Allah zai kare ka daga sharrin dukkan mai son cutar da kai. Ko da sarauniya Aqisatul Sawara ta zo na a jawabinta, sai Yarima Lubainu ya ji gaba ɗayan tsigar jikinsa ta tashi. Take ji a cikin ransa cewa lallai akwai alamun gaskiya a cikin wannan addini na baƙon jarumi, saboda jin irin wannan hikima da aka zuba a cikin mafarkin ɗan wada da Ziyan. Kawai sai Yarima Lubainu ya dubi sarauniya Aqisatul Sawara ya ce, ai kuwa duk sa'ad da muka yada zango zan je na samu baƙon jarumi na sanar da shi nawa mafarkin dan na ji irin fassarar da zai yi. Wai shin ko baki ji wani abu a ranki ba ko a jikinki sakamakon labarin wannan mafarki mai ɗauke da ɗimbin hikima da basira? Sarauniya Aqisatul Sawara ta numfasa ta ce, tabbas na ji gaba ɗayan tsiga jikina ta tashi, kuma zuciyata ta daskare kamar an tsoma ta a cikin ruwan ƙanƙara. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya tarnike Yarima Lubainu ya ce, ai ni ma irin abin da na ji kenan sak da naki. Anya ko wannan addini na baƙon jarumi ba shine addinin gaskiya ba? Ko da jin wannan tambaya sai sarauniya Aqisatul Sawara ta gyaɗa kai ta ce, ai ko ita gaskiya ba ta ɓuya har abada. Idan har shine addinin gaskiya, to da sannu za mu ga babbar shaidar da za ta tabbatar mana da hakan. Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya girgiza kai ya shiru, bai ƙara cewa komai ba. Aka ci gaba da tafiya ba sassauci. Ba tsaya ba har sai da baƙon jarumi ya fuskanci cewa lokacin sallah azhar ta yi. Sannan ya bayar da umarnin a tsaya a yada zango, kuma sai aka yi sa'a wannan lokaci an iso wani wuri mai magudanar ruwa. Irin ruwan nan ne da ke bi ta cikin kwararin duwatsu, wanda ya kasance mai kyan gaske, gare-gare ga daɗin ɗanɗano. Ko da sai Yarima Lubainu suka ga wannan ruwa sai suka kamu da matuƙar sha'awarsa, suka ruga zuwa cikin ruwan suka kama shansa, suna wanke fuskarsu suna zuba shi a kansu.
Ko da bakon jarumi ya ga duk hankalinsa ya tafi zuwa cikin wannan ruwa har da shi kansa da Zain, sai ya tsuguna yana alwala. Nan take bakon jarumi ya sulale daga wajen ba tare da ɗayansa ya gan shi ba, ya zagaya can bayan duwatsun da wannan ruwa ke fitowa ta cikinsu inda babu mai ganinsa. Da zuwansa sai ya tsaya cak, ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga babu wani mahaluki mai ganinsa. Kawai sai tsuguna a gaban ruwan ya sa hannayensa biyu ya cire rawanin da ke kansa wanda ya rufe fuskarsa da shi. Dogon bakin gashi ne mai tsananin haske da kyalkyali ya zubo ƙasa bisa kafaɗu a lokacin da kyakkyawar fuskar ya mace ta gaban kwatance ta bayyana. Idan mutum ya kwatanta kyawun wannan mace da na sarauniya Aqisatul Sawara, sai ga ashe sarauniya Aqisatul Sawara mummuna ce akan wannan baƙo jaruma, saboda bambancin a bayyane yake babu gami. Ni kaina a matsayina na marubucin wannan littafi an shammace ni a cikin labarin, domin ban taɓa zaton cewa baƙon jarumi mace ce ba, ba namiji ba ne, musamman da ne la'akari da irin abubuwan da ya na jarumtaka. Nan take kyakkyawar jarumar ta ajiye rawanin nata dab da ita, sannan ta sanya zarazaran 'yan yatsun hannayenta guda biyu a cikin ruwan ta kwarfo shi tana mai yin bismillah. Ina jin sautin muryar ta zuciyata ta buga da ƙarfi, na ji kamar ƙirjina zai tsage saboda tsananin zaƙin muryar. Domin komai ɗacin ran mutum, idan kunnuwansa suka ji wannan murya mai zaƙi da taushi, sai ji kamar ruwan sukari aka watsa masa ya gauraye da dukkan jinin jikinsa. Nan take ma'abociyar kyawun ta fara alwala a natse cikin ilimi da kwanciyar hankali. Sai da ta zo kan wanke kafar hagu a ƙarshen alwalar, sai kawai ta ji takun sawu a bayanta. Cikin baƙin zafin nama ta suri rawaninta ta kifa a kanta, take rufe gashinta da fuskarta kamar yadda ya saba rufe shi ko da yaushe. Sannan ta yunkura da nufin ta waiga don ta ga kowa yake tahowa bayan nata. Kawai sai ta ji an sa mata tsinin takobi akan tsakiyar wayanta ta baya, ana ba ta umarnin kada ta kuskura ta motsa. Sautin muryar da ta ba ta umarnin ne ta firgita ta ainin fiye da tsinin takobin da ke kan wuyan nata. Ba don komai ba sai saboda ta shaida cewa ba wani ba ne face Yarima Lubainu. Yarima Lubainu ya kura kyakkyawar jarumar idanu ta bayanta a lokacin da gaba ɗayan jikinsa ya kama kyarma saboda ɗimotar da ya yi tun a farkon hango kyakkyawar fuskarta. Ko a mafarki Yarima Lubainu idanunsa ba su taɓa siffanta masa mace mai irin kyawunta ba. Inda za a ɗauki matarsa ya Zarina a ajiye ta a kusa da baƙuwar jaruma, da kyawunta dishashewa zai yi, ta koma mummuna saboda kwarjini da haibar baƙuwar jaruma. Yarima Lubainu ya sake buɗe baki da kyar muryarsa na rawa ya ce, saboda me zaki yaudare mu tun farko ki ɓoye wannan kyakkyawar fuska taki da kuma siffarki ta ƴa mace da wannan murya taki mai tsananin zaƙi da taushi kamar sarewa? Ko da jin wannan tambaya sai jarumar ta miƙe tsaye ta juyo ta fuskance shi ta ce, kamar yadda bawana da Ziyan ya gaya muku tun farko, ina da hujjar da ta sa na ɓoye fuskata, muryata da jikina, wacce ba lalle ba ne na sanar da kai ba yanzu. Amma kaɗan daga cikin hujjar ka gani yanzu da idanunka, kuma ka ji ta a jikinka, domin na ga yadda jikinka ya kama tsuma a lokacin da ka yi arba da kyakkyawar fuskata. Ina mai tabbatar maka da cewa inda kuma gaba ɗaya sura ta ka gani, za ka iya fita daga hayyacinka. Har zuwa wannan lokaci da jaruma ke magana, zuciyar Yarima Lubainu ba ta daina daka ba, kuma jikinsa bai daina kyarma ba. Abinda zuciyar tasa ke raya masa shine wannan ma'abociyar kyau ta kasance sarauniya, to zai yadda ta tsafance shi ya zamo gadonta na bacci don kawai ya kasance kullum yana tare da ita, yana ganinta kuma yana jinta a jikinsa. Aiko nan take faɗa cikin kogin tunanin yiwuwar hakan tamkar a mafarki. Ko da jarumar ta lura da cewa Yarima Lubainu baya tare da ita, ya tafi zuwa wata duniyar ta tunani, sai ta yi murmushi ta tafa hannayenta a daidai kunnuwansa. Yarima Lubainu ya firgigit kamar wanda ya farka daga barci mai nauyi, ya kura mata idanu. Ita kuma sai ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, ya kai wannan ɗan sarki, ka sani cewa tun a farkon da na ji labarinka na kamu da tausayinka, kuma a cikin zuciyata sai na yanke hukuncin taimakonka, ko da kuwa ba za ka karɓi addini na ba, saboda ina kishin halin da matarka za ta shiga sakamakon rabuwarku. Abin da nake so da kai shine ka ci gaba da rufe sirrina, kada ka kuskura ka nuna wata alama da za ta nuna cewa ka gane cewa ni mace ce. In dai ka riƙe wannan al'amari, ni kuma zan ci gaba da taimakonka har ka rabu da wannan larura. Amma ina so ne maka wata tambaya guda ɗaya, kuma lalle ka bani amsar ta bisa gaskiya. Idan kai min ƙarya a nan gaba za ka ji kunya. Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya ajiye numfashi sannan ya ce, babu yadda za a nemi ki ƙarya, saboda kafin na baro gida mahaifiyata ta bani guzurin abubuwa uku waɗanda ta ce da ni in dai na riƙe su sai na samu nasara abin da na fita nema.
Abu na farko shine lalle duk abin da zan faɗi ko zan yi, na yi shi a bisa gaskiya. Abu na biyu shine na zamo mai cika alƙawari. Abu na uku kuma na ƙarshe shine na zamo mai riƙe amana idan har an bani na karɓa. Ta ce idan na riƙe waɗannan abubuwa, dukkan wani burina na duniya zan cika su, kuma maƙiyana tasirinsu ƙalilan ne a kaina. Ya ke wannan ma'abocin kyawu na ban al'ajabi, ki mun tambayar ki, ni kuma na rantse da darajar uwata da ubana zan baki amsa iyakar gaskiyata. Ko da jin wannan batu sai murna ta kama jarumar, ta ce daga lokacin da na haɗu da ku kawo yanzu, me ka ji a zuciyarka dangane da addinina? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Lubaini ya murmushi ya ce ai tun a ranar farko da muka kusan halaka a cikin fadar Boka Darbusa, na ga kin bayyana tsilim, kin cece mu, na ga irin gagarumin ƙarfinki na ban al'ajabi, na gane cewa al'amari ne wanda ya fi ƙarfin tsafi ko na aljan. Lalle ƙarfi ne na wani ubangijin da babu kamarsa. Ko da Yarima Lubainu ya zo na azancansa, sai farin ciki ya lulluɓe jaruma, ta ce da shi, shin haka yana nufin cewa za ka iya karɓa addini na? Yarima Lubainu ya ce ƙwarai kuwa, ko a yanzu ina da muradin karɓarsa, amma na fuskanci cewa sauran abokan tafiyatawa ba su yi imani da shi ba, kuma akwai alamun cewa in suka samu dama za su iya yaudarar mu su sace allon sihiri su gudu. Ko da Yarima Lubainu ya zo na azancensa, sai farin ciki lulluɓe baƙon jaruma, saboda ganin cewa ko ba komai yanzu ta samu nasarar jawo hankalin mutum ɗaya ga addinin gaskiya. Jarumar ta dubi Yarima Lubaini cikin nutsuwa ta ce ba na so ‘'yan uwanka su san cewa ka karɓa addini na a yanzu, saboda in hakan ta faru ba zan samu damar janyo nasu ra'ayin ba. Ba komai ne yasa na amince na bi ka har zuwa kogin Bahar Imfal ba, face saboda ina son na nuna sarakanku na wannan nahiya cewa na yi abin da ba za su iya ba da taimakon Ubangiji na. Saboda hakan ne kaɗai zai sa zuciyoyinsu su karaya su ba da gaskiya ga addinin nawa, saboda na fuskanci cewa ba ƙaramin aiki ba ne a raba su da addininsu da suka gada tun iyaye da kakanni. Ko da jaruma ta zo na azancenta, sai Yarima Lubaini ya ajiye numfashi ya ce tabbas zancen ki dutse ne, kuma ni ma ne miki alƙawari zan taimaka miki iyaka ƙoƙari na wajen ganin mun shawo kan jama'a sun fuskanci gaskiya sun karɓe ta. Ina da wata alfarma guda ɗaya da nake son na nema a wajenki. Cikin mamaki baƙuwar jaruma ta dubi Yarima Lubaini ta ce kai kuwa wace irin alfarma kake son nema ka? Yarima Lubaini ya numfasa ya ce sarauniya Aishatul Sawara ta gaya min cewa kina da ilimin fassara mafarki, kuma na yi wani mafarki ne wanda ya razana na ainin wanda nake son ki fassara min shi. Nan take Yarima Lubaini ya kwashe labarin mafarkinsa ya zayyane mata. Ko da jin labarin wannan mafarki na Yarima Lubainu, sai nan da nan fuskar baƙuwar jaruma ta sauya zuwa alamun tsananin damuwa. Ta yi shiru tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Al'amarin da ya matuƙar tayar da hankalin Yarima Lubaini kenan, ya buɗe baki da nufin ya ce wani abu, sai kawai suka hango ɗan wada da Ziyan ya rugo zuwa gare su. Da zuwansa gaban baƙon jaruma sai zube ƙasa cikin girmama ya ce ya shugabana, tun ɗazu ne alwala nake jiran ka ka zo mai sallah, amma sai na ji shiru ban ganka ba, shi yasa na taho neman ka. Ko da jin haka sai baƙon jaruma ta miƙe tsaye suka nufi wani waje mai rairayi suka tsaya. Ɗan wada da Ziyan ya tsaya a gaban baƙon jarumi ya tayar da sallah, ita kuma ta tsaya a bayansa tana bin sa. A daidai wannan lokaci ne Yarima Lubainu ya ji kamar daga sama an kira sunansa. Yana waigowa bayansa ya ga ashe sarauniya Aqisatul Sawara ce ta nufo shi, fuskar ta cike da annuri. Sai da ta zo dab da shi sannan ta tsaya suka fuskanci su Diziyan da ke yin sallah. Sarauniya Aqisatul Sawara ta dubi Yarima Lubainu ta ce ni fa wani abu yana ɗaure min kai. Duk sa'ad da Diziyan da mai gidansa suka zo yin wannan ibada ta zo, sai na ga Diziyan ya wuce kan gaba, shi kuma mai gidan nasa ya koma bayansa. Ai kamata a ce mai gidan nasa ne yake jagorantarsa a komai. Abu na biyu kuma shine a duk sa'a da na kalli idanun wannan baƙon jarumi sai daga kamar mace ce ba namiji ba. Zuciyata ta daɗe ta neman zargi da wasu wasi akan hakan. Inda ina da iko da na je na tuje rawanin da ke kansa mun ga gaskiya al'amari. Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubaini ya turɓune fuska ya dubi sarauniya Aqisatul Sawara cikin alamun fushe ce kada ki kuskura ki irin wannan taɓargaza, domin idan muka samu matsala da wannan baƙon jarumi ni ne zan fi kowa ƙwaruwa. Ke da sarki Darmasu kun fito ne domin neman duniya, ni kuma neman lafiya ne ya fito da ni. Ko da jin wannan batu sai jikin sarauniya Aqisatul Sawara ya sanyi, ta ce shikenan ne maka alƙawari ba zan yi duk wani abu da zai kawo matsala tsakaninmu da wannan baƙon jarumi ba. Shin yayi maka bayani kuwa akan mafarkinka? Na san cewa saboda haka ne ka biyo shi zuwa nan bayan wannan dutse. Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Lubainu ya carab ya ce to banda abinki, ta yaya kurma zai mun wani bayani na fahimta, alhalin ni ban iya zancen kurame ba?